Kuma insha Allah Rabbi, na so in tabbatar miki, mu gunduman Ɗan Kade, a duka gundumomi da ake da su guda 20, mu mukan zama fice a kowane lokaci. Saboda mu gunduma ne wanda muke da biyayya, ba wai yaban kai ba. Gunduma ne wanda ba ma musu mu stakeholders ɗinmu. Gunduma ne wanda ba ma bijirewa gwamnati. Duk abin da aka ce mai matuƙar bai saba wa shari'a ba, shi muke yi. Don haka da ki same mu da ladabi da biyayya, kuma da ki same mu da shawari daban-daban, sai dai in ba za ki ɗauka ba, kuma za a baki shawari na alkhairi insha Allahu Rabbi.
Yau zaman da kika yi, kika zauna da gunduman Ɗan Kade, don wannan kaman gunduman Ɗan Kade ne duka kike zaune da su. Na yi imani da cewa in dai za ki ci gaba da tafiya da wannan ɗaki da take zaune a nan, lallai insha Allahu tafiyan siyasa niki da ta haifi ɗa mai ido da ikon Allah.
Kin fito gidan siyasa, kin tashi a cikin siyasa. Duk abin da kika yi babu wani abin mamaki. Babu abin da ya burge ni wallahi kamar yadda kika tashi kika je kika sada zumunta da wanda ake ta cece kuce a kai. Kika kai mata ziyara na musamman, kika je kika kai mata ziyara, kuka sada zumunta. Wallahi na ji daɗin wannan abin. Kin gwada wa duniya cewa ke 'yar siyasa ce, kin gwada wa duniya cewa ke kin san abin da kike. Dama a har kullum shi ɗan adam ƙofa yake nema. Ya samu ɗan ƙofa ɗan ƙanƙani wanda zai kwankwasa don ya haɗa wannan gurin da faɗa, ya haɗa wannan gurin da faɗa. To wannan abin da kika yi, wallahi kika toshe ƙofan dukkanin masu munafunci munafunci. Duk wanda yake bibiyan abin da kuke posting a kan shafukanki, wallahi yana kallo. Duk masu ƙananan surutu na bayan sun daina, ba su da bakin magana.
Mu muna alfahari da gunduman Ɗan Kade, ita ne kusa da cibiyar siyasar Najeriya, ba ma Bauchi ba. Kin ta fafe 'ya'ya barkate, ta fafe shugaban Najeriya na farko na farar hula, ta fafe mana sifika, ta fafe mana gwamna, ta fafe mana ciyaman, ta fafe mana sanata, ta fafe sanata, ta fafe rep, ta fafe rep, ta fafe kwamishina, ta fafe kwamishina, ta fafe sakataren gwamnati. Yau kuma gashi ke ma ta sake fafe ki. To muna godiya da wannan dama da Allah yake gutsara mana da yardansa da uzurinsa. Muna tabbatar miki da cewa duk jihar Bauchi ke saida ne, babu gunduman da ya kai gunduman Ɗan Kade yawan stakeholders.
PDP! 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 Na farko ina godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina kuma ƙara godiya wa iyayena, ina kuma ƙara godiya wa shi mai girma gwamna Sanato Bala Abdulkadir Muhammad da ya bani wannan dama na kasancewa a wannan matsayi, wanda matsayi ne babba a cikin a state, wanda a da ina tunanin ban taɓa tunanin zan samu ba, amma cikin yardan Allah da ikonsa da kuma goyon bayan ku ‘yan uwana masu ruwa da tsaki na gunduman Ɗan Kade kuka bayar, wanda har Allah ya sa na ci wannan nasara ƙaramar hukumar Bauchi. Domin na faɗa, na faɗa, na faɗa, zan kuma ƙara faɗa. Wannan matsayi da Allah ya bani, Allah ne ya bani sanadi mai girma gwamna, amma kuma da haɗin kai da goyon bayan ku a mazanninku, wanda kafin wani ya ce ya san ni a garin Bauchi, ku ne za ku ce kun san ni kuma ku faɗa abu a kaina ta zauna. Duk wanda ya faɗa a nesa sai dai ya faɗi sharhin bakinsa. Na samu wannan matsayi ne da yardanku. Na kuma ɗau alkawari, na ce yau ina so in gan ku. Na kasance da ku kusan ya fi sati 2 ina nan da abin a raina. Ina neman wannan dama. Yaya zan yi? Ta ina zan fara? Ina zuwa stakeholders meeting, ina kallon iyaye na, manya-manyan iyaye masu ruwa da tsaki, amma Bauchin gaba ɗayanta, ba a local government ba, ba a party ba, akwai ba a Bauchin suna da bakin da za su fito su yi magana a ko'ina kuma ta zauna. Idan na zo na ga ana ce stakeholders, ina ganin girman iyayen, ina ganin girman su. Na ce to ni in ina so yanzu na ga stakeholders ɗin nan, ta yaya zan fara? Ni ya zan ma ce musu ina so in gan su? In na zo me zan ce musu? Kullum abin yana min nauyi, yana ɗaure min kai. Amma kun san an ce matambayi baya ɓata. Sannan kuma idan ka nema sani, in Allah da to za ka samu sani. Sai na rungumo, na kamo jigo, tsohuwar 'yar gida da ta san tafiyan, na lallashe ta, na roƙe ta, na ce mata, dan Allah ki zama min jagora.
Ga igiyan ina riƙe da shi ta baya, ki riƙe ta gaba, ki ja ni, amma ki ja mu mu tafi hanyar alheri. Ta kuma amsa, ta karɓa tun farkon zuwa na. To wannan abin da na yake ta min sarƙaƙiya a zuciya na, na ce to ashe fa akwai wata wadda na bata wannan ragaman kuma ta ce ta ɗauka. Sai kawai na doka mata kira, zo ga ƙudurina, ga ƙudurina, yaya za mu yi? Kaga yaya za mu yin nan shi ne yasa aka samu inda za a yi. Sai muka faro da gundumata da 'yan uwana. Sai na ce kuma haka ne, da yanzu ni a wawanci na ta ina zan fara? Sai na samu jigo. To ina godiya wa Allah, na samu iyayen gida da abokan tafiya na gari kuma ƙwararru jajirtattu wanda na sani gunduman Ɗan Kade a Bauchi gunduma ce mai girma mai kuma sarƙaƙiya, amma kuma akwai biyayya, akwai haɗin kai. Wannan tabbas na ji akwai girma, akwai sarƙaƙiya, amma akwai biyayya, akwai haɗin kai, ba a tafiya kai a rabe. Kuma tun da na shigo na tabbatar da haka. Na yi kira cikin ƙanƙanin lokaci an amsa min kira, wanda bai kai in kira ban kai in kira su ba, na kira kuma sun amsa min cikin ƙanƙanin lokaci. To alhamdulillah, ina godiya ma Allah, ina godiya da kuma daman da kuka bani. Kuma ni zan nuna muku cikakkiyan 'yar halakce, 'yar cikin garin Bauchi ce, haifaffiyar Bauchi, wanda insha Allahu za a yi alfahari da ni, ba da iyawana ba, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma jagorancinku. Na faɗa na ƙara, kar ku bari santsin takalmi na ya kada ni, don takalmin yana da matukan tsantsi. Yawwa, mu tafi da tatata a hankali, muna yi muna gani muna gyara, muna yi muna gani muna gyara, insha Allah har mu cimma nasara. Ni zan muku biyayya daidai inda ya kamata. Ba zan taɓa yin abu gabana gaɗi ba, ba zan yi kuma da iya sani na ba, sai na tafi da ku, sai na haɗa da saninku, don ban san komai ba ma yanzu na sani. Ban shigo kuma tafiyan nan da tsoro ko da ƙafa ɗaya ba, tsilindin na shiga, ina cikin ta tsilindin na fara, kuma mun fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Duk inda uban tafiya ya ja mu muna tafi, yana ɗaga ɗaya muna bin shi da ɗaya, in Allah ya yarda. Ina kuma roƙon haɗin kanku a gare ni, haɗin kanku a gare ni. Ba mu san ina tafiyan za ta tsaye da mu ba. Kuma tafiya da jagoranci shine tafiya, tafiya da shugabanci shine tafiya, tafiya da biyayya shine tafiya, tafiya da girmamawa shine tafiya. To ni yar halakce, kuma zan tabbatar muku ni yar halakce. Zan muku biyayya iya yanda ya kamata. Ni ma a mazanina na yar autar kwamishinoni a yanzu, don ni ce ta ƙarshe, to ni ce yar autan, to kuma still a gare ku ni ma ku ɗauke ni, menene ake faɗa, ƙaraman su babban su, amma kar a banni da wayo na, a taimaka mun. To sai kuma abubuwan da kuka faɗa, gaskiya na ji bayananku, kun yi responding to asali magana da na yi a farko. Ina da tsokaci kaɗan da zan faɗa, ba tsokaci ne marar daɗi ba, sai dai in sake ce don Allah a yi haƙuri, don Allah mu yi haƙuri, don Allah mu yi haƙuri. Wallahi ina son in faranta wa mutane rai, amma kun san ɗan adam ajizi ne. Wani kuma ɗan adam sai Allah. Ba ka taɓa, akwai wanda a rayuwan shi bai san ya ɗaga hannu ya gode ba, akwai wanda bai san shi ma in yana da shi ya bayar ba, amma kullum neman ina zai karɓa yake yi. To ba tare muka ba mu zamo duk tunaninmu iri ɗaya ba. So according to abin da yake faruwa yanzu, kana dealing ne da mutane daban-daban. Akwai masu fahimta, akwai wanda koya kika da su ba za su fahimta ba, akwai masu godiya, akwai wanda kuma kwata-kwata ba su da godiya. Sannan wani kuma kaidinka yake nema. Dai shekara da kai kana aikin alheri, ya gani, ya tabbatar, ya shaidar, ya samu, amma billahi azimu ƙilis yake jira ya ɓata ka. To irin waɗannan ni ba na yaƙan kowa, ba na faɗa da kowa, ba kuma wanda zan yi faɗa da shi. Iyaka na zaman lafiya da mutane. Duk kuma wanda na ɓata mishi, wallahi tallahi komin ƙanƙantansa zan ce ya haƙuri. To ba kuma don tsoro ba ne, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kuma ni yanzu tun da har na fara siyasa, me ya kamata in yi? In yi haƙuri, ina da shi kuma zan ƙara. Ba za ku yi kuka da ni ba a matsayina na 'yarku, ƙannuwarku, abokiyarku, ba za ku yi kuka da ni ba. Kuma a taimake ni don mu taimaka ma shugabanmu. Wannan tafiyan yanzu ni dai sai inda ƙarfi na ya ƙare, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Mai girma gwamna, Ya yi deserving duk abin da ni dai ban ga an halicce shi ba ma. Abin da ba a halicce shi ba shine abin da bai yi deserving ba. Duk abin da aka halicce shi, in ɗan adam na yi, za mu masa. Kuma mun tabbata mun sani zancen abubuwa da ake tsokanan shi da shi a yanzu, kowa a nan ya sani a duk arewacin Najeriya babu inda ya kai Bauchi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba wanda zai shiga gidansa ko bai rufe ƙofa bai ce ya kasa bacci. To aina da sara suka ma ya isa ya mu mai rayuwa a Bauchi. Abin da ake ta sokan shi da shi ba wani abu ba ne, alama ne na nasara. Idan Allah zai maka wani kyauta ya ƙara haska ka, to fa sai ka fuskanci ƙalubale. To ƙalubalen nan cinsa shine mai wahala, amma kuma a iya sanin da muka yi ma mai girma gwamna, mun san mutum ne wanda ya maci jarabawansa bi iznillahi ta'ala. Saboda haka muna tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Inda daɗi ana tare, in ba daɗi ana tare. An ce tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to da tsintsiyan da lema ƙarƙashin inuwa ɗaya muke. Allah Ubangiji ya mana jagora.